To dama yaya muka yi magana? Kun ga double bottom a yanda yake shine akwai top one, top one, sai kuma top two, top one, top two, sai kuma neckline ɗinka, breakout ɗinka. Idan ka samu wannan, sai kuma ka zo a nan gureren, sai ka zo ka nemi long position naka, ka zo ka aza. Ka zo ka nemi long position naka, ka zo ka aza, sai ka zo ga target ɗinka nan gureren kamar yadda kuke gani. Nan ne target ɗin mutum duk lokacin da ka samu double bottom. Nan ne target ɗinka. Wannan shine. To kuma bari mu koma a cikin wannan mu gani. For example, kun gani? Gashi a nan gureren top one, top two, breakout, saura kuma target. To dama kowa da kowa ya san da cewa ga yanda abin yake nan gureren. Misali, bari mu zo mu gani. Misali, trade yana cikin tafiya up trade, up trade, up trade, up trade. Sorry, bari in yi amfani da wannan. Trade yana tahowa, misali trade ɗinka yana tahowa, misali haka, down trade, sai ya koma sama, misali ya koma sama, sai ya sake saukowa, zai zo break out ɗin nan gureren, down trade, up trade, down trade, up trade. Misali, sorry. Zan ɗan cancel wannan ne. Misali, trade ɗinka yana tahowa a haka, bari in gyara da kyau yanda zai min yanda nake so. Misali, down trade, up trade, down trade, up trade, down trade, up trade, down trade, up trade. For example, up trade da ya zo a nan gureren ma ya zo ya da zango. Misali, a nan gureren ya zo ya da zango. Sorry, ban gama ba. Nan gureren da ya tashi ya ƙara tahowa up trade, down trade, up trade, down trade haka. To a nan gureren misali sai wannan trade ɗin sai ya da zango. Misali a haka sai ya da zango. Yauwa, to yana cikin wannan tafiyoyin nan kamar haka kamar yadda kuke gani. To me za mu fuskanta a nan gureren? Abin da za ku fuskanta idan trade yana cikin tafiya up trade, kana da buƙatan misali ka san a wane direction yake tafiya shine tun farko za ku ga duk da ma dai chart ɗin bai tafi daidai ba, za ku ga a nan guraren duk lokacin da ya zo nan guraren yana respecting ɗin nan, misali yana yin breaking ɗin nan guraren, ya yi breaking ɗin nan haka. To duk lokacin da yake breaking ɗin nan za ku lura ai baya zuwa wannan, bai zo ya breaking ɗin wannan high ɗin nan ba haka. Ba a zo aka breaking ɗin wannan high ɗin nan ba. Haka zalika again wannan trade ɗin nan ya zo ya ƙara breaking ɗin wannan gurin haka. Nan guraren ya zo ya ƙara breaking ɗin nan. Kun ga shine tafiyan cewa kun ga yana tafiya, kun ga a down trade kenan. To da ya tashi kuma koma, kun ga again kuma bai ƙarin kuma breaking ɗin wannan zone ɗin ba, wannan level ɗin nan, wannan zone ɗin nan. Kun ga trade ɗin, kun ga bai breaking ɗin wannan zone ɗin ba. Ina fatan kuna kallon da abin da nake. Kun ga trade ɗin bai ba, da ya tashi kuma sai ƙara zuwa sai zo ƙara breaking ɗin nan haka. Kun gani? Ya zo ya breaking ɗin wannan zone ɗin. After ya ƙara breaking ɗin wannan zone ɗin, trade ɗin kuma ya dawo ya ƙara, bai ƙara dawowa a nan guraren ba. Kun gani? Bai ƙara yin breaking ɗin wannan gurin ba. Sannan kuma again kuma ya dawo ya ƙara yin breaking ɗin wannan zone ɗin nan.
Ya dawo ya ƙara breaking ɗin wannan zone ɗin. To, kun ga hakan yana nufin cewa, for example, hakan na nufin cewa kun ga wannan trade ɗin shaidan cewa yana tafiya a down trading kenan. A down trading wannan trading ɗin ne yake tafiya, ba a up trading ba. To, yanzu alal misali, abin da nake so ku fuskanta a nan guraren, duk wannan mu goggoge shi. Bari in gani. Ba sa bari in ɗan yi gaba, sai dai in yi baya ne. Misali, bari in dawo a nan guraren. Yanzu a nan guraren mu zo a trade ɗinmu. Mu zo misali trade yana tafiya haka. Down trade. Ya ɗan retesting, down trade, retesting, retracement, down trade, retracement, down trend, retracement, down trend, retracement, down trend, retracement, down trend, retracement. Aka zo aka samu misali double top, double top, breakout, retracement, uptrend, retracement, for example, retracement, uptrend, retracement, uptrend, retracement, uptrend. Yawwa, to, okay, I forgot. Retracement. To, yanzu a nan guraren ku duba ku ga duk abubuwan da suka faru a nan guraren. For example, yanzu a duk lokacin da trade ɗin ya zo, misali kun ga a nan guraren yana tafiya. Ta yaya za mu gane wannan trade ɗin a down trade yake tafiya? Shine yanzu muna ma iya amfani da trend line namu. Muna iya amfani da trend line namu haka. For example, haka. Kun ga wannan trend line namu ne. Yawwa, wannan trend line namu ne. To, kun ga ba a tashi samun change of character ba sai lokacin da wannan trade ɗin, sai har lokacin da wannan trade ɗin ya zo breaking ɗin na wannan support level ɗin nan. Sai a nan guraren ne fa aka samu change of character. To, after an samu change of character, kun ga a nan guraren kuma aka zo aka samu retracement. Sannan kuma wani abun burgewa a nan guraren shine, kun ga duk wannan up trade ɗin da aka samu, kun ga ana tafiya da BOS. BOS yana ɗaya daga cikin abu masu muhimmanci wanda za ka dinga kula da shi. Kun ga a nan guraren BOS ne. Nan ma BOS ne. Sorry, na sa babban layi. Kun ga a nan guraren ma, ban cire wancan ba. A nan guraren bari in cire shi. Yawwa. A nan guraren nan ma BOS ne. Yawwa, ina fatan kuna fahimta. Sannan a nan ma BOS ne. A nan gurin BOS ne shi ma. Sannan a nan guraren shi ma BOS ne. Duk lokacin da ake ta tafiya a down trending, to abin da za ka dinga kula da shi shine BOS ɗinka. BOS, BOS. A nan guraren ma ya kasance akwai BOS. Sannan a nan guraren shi ma ya kasance shi ma akwai BOS naka. Kun gani? To, a daidai wannan zone ɗin ne, a daidai wannan zone ɗin, wannan zone level ɗin nan, a daidai nan ne aka zo aka samu change of character. A daidai nan. A daidai nan ne aka zo aka samu change of, abin da ake kira da change of character. Saboda trade ɗin bai yi breaking ɗin, idan kuka kula a trade ɗin da ke tafiya a down trading, kun ga bai yi breaking ɗin wannan support level ɗin nan ba.
Bai breaking ɗin nan guraren ba. Sannan kuma da ya tashi sai ya zo breaking ɗin wannan zone ɗin. Ya zo breaking ɗin wannan gurin. Kun ga a daidai ta nan aka zo aka samu change of character. A daidai ta nan guraren an samu abin da ake kira da change of character. To after an samu wannan change of character ɗin, menene ya rage? Abin da ya rage a daidai nan guraren after wannan change of character ɗin nan da aka samu shine ka zo ka nemi confirmation inda za ka zo ka yi buy zone ɗinka. Ina ne confirmation ɗinmu? Misali, za mu zo a nan gureren muna da order block inda aka samu break of structure kamar yadda muka yi karatu. Zan zo in dawo daga baya baya in yi karatu tiryan tiryan akan abin da ya shafi yanda ake cire order block ɗin ma ita kanta da kuma ita kanta yanda order block ɗin take aiki. Kun gane? Zan yi ƙoƙari in yi wannan in sha Allahu ta'ala. Saboda haka abin da ke faruwa shine, to duk lokacin da za ka yi amfani da change of character, ka tabbatar da cewa valid change of character ce. A nan gureren inda aka zo aka samu breakout ɗin nan, aka zo aka samu retesting, to nan retesting ɗin da za a samu kana iya buy a nan gureren, kana kuma iya jira. To a nan retesting ɗin da aka samu nan gureren FVG ne. A nan gureren akwai fair value gap. Ok, rectangle ne zan sanya. A nan gureren akwai FVG. Ya ɗan bani problem ne, bari in ɗan ɗauke shi in maida shi a ta nan gefen. Misali, koko in dawo da shi a nan ɓangaren. Yauwa. To a nan gureren za ka zo ka ja rectangle naka. An samu FVG haka. Nan ana da FVG. Ku fahimce ni da kyau, shi yasa nake kallon kyamara. Nan muna da FVG. To FVG ɗin nan da aka samu kuma akwai abin da ake ce ma confluence. Confluence shine a samu haɗaka. Haɗakar nan gureren da nan gureren shi ake kira da complex entry. Complex entry an samu haɗaka kenan. Gurin ya zama strong area ne. To daga nan gureren kuma sai ka zo ka ɗauki long position ɗinka. Long position ɗinka sai ka zo ka saka long position a nan gureren. For example, sorry, bari in ɗan gyara. Za ka zo ka ɗauki long position naka daga nan gureren sai ka zo ka saka long position naka. Idan ka zo ka saka long position naka, SL ɗinka sai kama daga nan ƙasa, sai ka zo ka duba ina ne right entry naka. Ina ne right entry naka? Misali, sai mu zo mu duba SL naka ya kama kamar haka. To ina ne TP naka? TP ɗina ga nan gureren. Wannan zone ɗin shine TP ɗina idan ina da buƙata. To nan ne shine TP ɗina ko? To zan zo in saka TP ɗina a nan gureren, sai in zo in sa shi a ta nan gureren haka. Shine TP level ɗina. Amma kuma akwai abin da nake so ka fuskanta a nan gureren. Misali, yanzu bari in zo wannan trend line ɗin nan in cire shi. Misali, na cire wannan trend line ɗin nan. Abin da nake so ka fuskanta a nan gureren, a duk lokacin da aka zo a nan gureren nan, bari ku gani. Wannan shine TP1 naka. Nan shine TP1 naka. A duk lokacin da aka zo wannan breaking ɗin, to ka san da cewa an zo wani zone. Nan wajajen TP ne. Haka zalika nan gureren ma TP ne, ya zama TP2 kenan. A nan gureren ma TP ne, ya zama TP3. TP3. A nan gureren ma TP ne, ya zama TP4. A nan gureren ma TP ne, ya zama TP5. A nan gureren ma TP ne, ya zama TP6. Sai kuma TP7 shine final ɗinka. To waɗannan abubuwan da kake gani completely ɗinsu dukansu fa gabaki ɗaya TP ɗinka ne. Dukansu nan guraren TP ne, kuma dole sai ka yi ƙoƙari, ko kuma in ce dole sai trade ya zo nan guraren sannan maka final hitting TP naka. Dole sai trade ya zo maka TP. Shi ya sanya ba ma kowa ne yake jiran wani TP ba, saboda wani lokacin TP yana da matuƙan hatsari, saboda idan ka ce za ka jira TP za ka sha wahala ne, kuma trade ɗinka ba lallai ya je maka har TP inda kake tsammani ba. Saboda haka a duk lokacin da za ka yi trade ka tabbatar da cewa Ka yi abin da ya dace, idan ba ko da yaushe ne ake cewa za a zo a jira TP ba. To, wannan shine dangane da wannan ɗinmu. Kuma sannan ka lura a nan gureren ma, nan gureren duk trade ɗin da ke tafiya yana ba da break of structure. A nan gureren yana ba da BOS. Kun ga a nan gureren an samu BOS a nan gureren BOS. Sannan kuma a nan gureren ma BOS ne na haka. BOS ne nan ma. Kun gani? Nan gureren ma BOS ne na haka. BOS ne. Yadda aka samu BOS a nan gureren. Ina fatan dai kuna kula. A nan gureren ma an samu BOS. BOS. Yauwa, an samu BOS a nan gureren. To, duka waɗannan eriyoyin an samu break of structure ne saboda dalili shine saboda a up trading ake tafiya, not down trading. Ana tafiya ne a up trading. Idan da za a ce za a samu wani akasin, kawai market ɗin tana cikin tafiya da kamar daga nan gureren. Kun ga ai nan gureren ma bata zo ta yi hitting, bata zo ta yi breaking ɗin nan gureren. Bai zo ya breaking ɗin wannan area ba. Haka zalika wannan gurin ma ba a zo aka samu breaking ɗin wannan area ba. Kun gani? To, amma misali idan da a ce wannan gurin da yake tahowa kawai ya zo ya breaking ɗin nan gureren, ya zo ya breaking ɗin nan gureren, sai shi kuma wannan ya kasance bai zo ya breaking ɗin wannan ba. To, a nan gureren ma an samu sabuwar change of character. Kawai retesting ɗin da yayi kawai zai zo ya ci gaba da tafiya a down trade kuma. Misali retracement ɗin da aka samu a nan gureren kawai zai canza alƙibla ne. Daga nan gureren kuma ya gama tafiya up trading saboda an samu retracement, kawai zai zo ya dawo ya zo breaking ɗin nan gureren ya ci gaba da tafiya. Kun gani? Ya ci gaba da tafiyan shi. To, haka ne yadda ake amfani da wannan. Sannan kuma haka ne yadda ake amfani da waɗannan candlestick ɗin, ko kuma in ce wannan kaɗan daga cikin amfanin wannan chart pattern ɗin nan. Ina fatan kuna fahimta. To, za mu zo mu goggoge wannan. Yauwa, za mu bi su mu zo mu ciccire. Sorry. Muna kan ciccire su ne saboda mun yi zanunnukan da yawa. Yauwa, sai mu dawo a nan shi ma mu cire. Sai mu dawo a nan shi ma mu ciccire. To, sai mu zo mu kuma mu ci gaba da kallon trade namu yadda yake tafiya. Za mu zo muyi watching na trade namu. Ina trade namu ya shiga ne? Domin mu ga abin da ke faruwa akan trade namu. Yauwa, ina fatan kuna gani. Wannan shine live trade namu da kuma abin da ke tafiya akan wannan trade ɗin. Duk da ban yi ƙoƙari na saita komai ba akan abubuwan da ke tafiya. Zan zo in ƙara yin gyara akan wannan. Sorry, bari in sake saka wani long position ɗina a wannan area. Kun gani? Long position ɗina a wannan area. Sai in zo in nemi SL ɗina a nan gureren 0.2, 0.45. Sai in zo in nemi TP ɗina. TP ɗina yana a sama. TP ɗina yana a nan guraren, ga TP ɗina nan guraren misali. Sai in zo in bar shi a haka. Wannan shine TP nawa. SL ɗina kuma zan zo in bar shi a 0.3 haka. 0.3. Wannan shine valid SL ɗina, ko kuma in ce valid TP ɗina a nan guraren haka. To, a nan guraren zan zo in ci gaba da kallon da abubuwan da ke tafiya akan trade ɗina because an zo an samu double top a nan guraren. Double top ne aka samu a nan guraren idan ba ku manta ba.
Yawwa, wow, masha Allah, great, nice. Yana tafiya a down trending ɗin shi, oh, yana tafiya a up trending ɗin shi. Shi wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani. Kun gani? Maybe wannan trade ɗin akwai a lot of volatility akan wannan trade ɗin. Maybe ƙila shi ya saka ake shan fama da shi. Saboda ana shan fama da shi gaskiya wannan trade ɗin. To amma ba matsala bane ba. Yanzu mu zo mu komo a cikin trade namu, a cikin trading view namu. Mu gani? Kun gani? Ga a nan guraren. To idan kuka kula a nan guraren, ana ba da example ne akan double top. Amma kuma a nan guraren me kuka yi la'akari akan shi? Me aka ce ma akan double top ɗin gabaki ɗaya? Aka ce double top ga nan guraren da kuma double bottom ga shi a nan guraren, kowane da example ɗin shi. Kun gani? Example ɗin double top ga shi a nan guraren, top one, top two. Wannan shine the greatest example of double top. Nan guraren ma akwai double top. Na tunani na akwai double top ko ina akwai double top top. Kun gani? Double top a kowane ɓangare kenan. To after akwai double top a kowane ɓangare, nan wuraren akwai breakout, nan guraren ma akwai breakout. To that means this is real double top. Akwai chart pattern da dama. To yanzu a nan guraren ga trade namu nan guraren yana tafiya. Za mu zo mu saka mai ido domin mu ga yadda al'amarin nashi zai tafi. Shi wannan trade ɗin kenan. Mu zo mu tafi. Kuma yanzu banda ma nan guraren, muna iya zuwa a nan guraren mu zo mu tafi yawo. Mu zo mu duba wasu abubuwan da suka sa hakan ya faru. Misali mu zo mu dudduba da kyau, mu dudduba mu gani. A nan guraren ma kun ga akwai wani double top. Muna da double top, ga top one nan, ga top two nan, sannan kuma aka zo aka samu breakout. Kun gani? Ina breakout ɗin mu yake? Breakout ɗin mu gaya a nan. Kun gani? After an samu wancan breakout ɗin, kun ga me ya faru? Aka zo from 0.32 sai da ya taka from 0.32 sai da trade ɗin ya taka ya je har 0.33. Kun ga a nan guraren ka samu ɗan alkhairin da ka samu in dai ba ka raina scalping trading. In ka samu ɗan alkhairi in dai ba ka raina scalping trading. To nan guraren muna nan muna kan kalla akan abubuwan da suke tafiya akan wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani. To a nan guraren kuma menene ya faru? Misali bari mu ɗan tsuke chart pattern ɗin. A nan guraren kuma, idan muka yi la'akari da a nan guraren akwai wani double top ɗin a nan. Bari mu gani. Akwai wani double top ɗin a nan guraren. For example, ina double top ɗin yake? Double top ɗin gaya a nan. Na haka. Bari mu sa rectangle ɗin nan. Double top. Ga top one nan. Sannan kuma ga top two nan. Kun gani? To ina ne aka zo aka samu failing wedge ɗinmu, ko kuma in ce ina ne aka zo aka, ina ne ya kamata a ce an samu BOS namu? Nan ya kamata a ce ya zo ya break of structure ko kuma ya zo ya samu change of character a daidai nan, sai ya ƙiya. Lokacin da ya ƙiya aka ƙi samun change of character ɗin nan, da ya tashi sai ya je breaking ɗin wancan liquidity ɗin, wannan higher low ɗin nan. Saboda a nan guraren higher low ne. Kun ga sai je breaking ɗin wancan liquidity ɗin. To a nan guraren kuma me aka samu? Yanzu za mu zo mu soke wannan tunda wannan ya zama invalid kenan. Wannan ya zama invalid. To wane ne ya zama valid one? Wannan shine valid one, the valid one.
Amma kuma wannan menene? Wannan ana kiran shi da head and shoulders. Head and shoulders. Misali, nan shoulder ne haka. Nan shoulder ne. Again ma nan ma shoulder ne. Nan ma shoulder ne. Nan ma shoulder ne. To sai a nan gureren nan kuma head ne. Kun gani? Yanzu dan Allah bai fitar maka a zahiri ba a nan gureren an samu head and shoulders ko? To ina ne breakout ɗin mu ya kamata ya kasance a nan gureren, tunda a nan gureren an samu head and shoulders? Head and shoulders ga su dai a nan gureren sun fita zuriya. To ina ne ya kamata a ce an samu breakout namu wanda zai bamu confirmation namu na head and shoulders? Wasu za su iya saka breakout nasu a nan gureren haka. Wani kuma ba zai iya saka breakout nashi nan gureren ba, sai dai ya saka breakout nashi a nan gureren haka nan gureren. Amma ni dai zan iya saka breakout ɗina a nan gureren a wannan na ɗayan. Dalili na a nan gureren shine a nan gureren har retracement an samu. A nan akwai retracement gaskiya nake tunani. Na haka akwai retracement. Nan retracement ne. Kun gani? Akwai retracement a nan gureren. To retracement ɗin da aka samu a nan gureren shi ke tabbatar mamu da cewa nan gureren an samu real head and shoulders breakout. An samu real head and shoulders breakout. Kuma wannan breakout ɗin da aka samu ya ci gaba da tafiya. Idan ka kula ya yi dogon zango. Again ma da ya tashi sai da ya sake dawowa aka samu kuma wani sabon a nan ne da aka taho aka zo aka samu wannan double top ɗin nan. Sorry. A nan ne aka zo aka samu wannan double top ɗin nan wanda ya nemi ya bamu matsala a yanayin chart namu nan har ya zo ya taɓo a nan gureren. Kun ga ya ma wuce ma wancan, ya fara ba waɗancan riba, sannan kuma sai ya zo ya ci gaba da tafiya. After an samu wannan, kun ga shine aka zo aka ci gaba da samun ranging market, ranging market. Shine da ya tashi shi ɗaya sako ya sako ya sako ya sako ya zo har nan inda muke da buƙatar trade ɗin nan ya zo ya dawo mu inda zai zo ba mu riba. Kun gani? Haka an samu doguwar tafiya idan kuka kula, saboda an samu big movement. Big movement ne aka samu, big big candlestick ne aka samu. Wannan shine ɗan takaitaccen abin da ya faru a ta nan gureren. Kuma za mu ci gaba da tafiya, mu ci gaba da practice na market. Duk lokacin da zan zo in yi practice na wani abin da ya shafi market, zan shigo a tare da ku domin mu zo mu gabatar da wannan abu. In dai akan abin da ya shafi practice ne na market, to zan zo mu gudanar tare da ku wannan trade namu na musamman, saboda wannan is a special training. Special training ne. Yauwa. Bari in bi sawun wannan in je in koma na ɗan ɓace a inda nake ne. Duk da dai wannan dai big training ne. Bari in ɗan matse shi, na ga yana ɗan nema ya bani damuwa ne. Kai, I'm sorry. Yauwa, ga inda nake nema a nan gureren. Inda nake nema yana a nan gureren. Yauwa, gashi a nan gureren. To idan dai kuka dai kula, wannan head and shoulders namu ne muka samu. To kamar yadda kuke gani, kana da zaɓi guda biyu. Zaɓin ka guda biyu, Kana iya kawai ka zo ka sa entry naka a nan guraren. Za mu zo mu ɗauki short position namu. Kana da zaɓin kawai ka zo ka entry a nan. Amma fa SL ɗinka sai ya kama a nan sama. In dai haka entry a nan guraren, SL ɗinka sai ya kai nan sama. Kamar irin 0.2, 0.2, 0.4 ɗin nan ko 0.44 kawai. Ina tunanin 0.432. Kun gani? SL naka yana iya kai haka. Sannan kuma TP naka, ina ne TP naka? Za ka zo ka duba. Misali, za ka zo ka sa TP naka a nan haka. Nan. Misali nan haka. Mu zo mu sa shi a nan. Nan wannan gurin mu ce shine TP namu. Saboda ya cancanta. TP1, TP namu kenan. Sai mu ce to a nan gurin muke da buƙata ya zo mana. TP1 namu, ga TP1 namu, TP1 namu, ga TP1 nan, ga TP1 nan, ga TP2 nan. To yaya za mu yi amfani da wannan? Yanzu bari mu cire wannan double top ɗin nan da muka samu. Bari in ɗan gyara. Yanzu wannan double top ɗin da aka samu an cire shi. A nan guraren shine TP1 naka. Ana haka shine TP1 naka. TP1 naka. To misali ma a bashi ma trade ɗin zai je a TP3. Misali trade ɗin zai je a TP2. Ga inda TP2 namu yake a nan guraren. TP2. Saboda idan kuka kula, tun daga can guraren ne wannan zartarwa. To sannan kuma kana da wani zaɓi. Yanzu lokacin da aka zo aka sami wannan double top ɗin nan a nan guraren. Misali a nan guraren a second top ɗin can muna da order block a nan. Second top ɗin nan zai zama shine order block namu. Sai kawai muna iya zuwa mu zo mu jawo OB namu. Sorry. Misali OB ne namu a nan guraren. Muna da order block a daidai nan guraren. Sai mu zo mu jawo order block namu haka. Ban san me yasa yake bani irin wannan problem ɗin ba. To kuma dai menene? Za mu zo mu jawo OB namu a nan guraren. Bari in yi amfani da tsankuna. Haka nan OB ne, nan OB ne, sai nan shi ma OB ne, nan ma haka OB ne. Sai mu zo mu bar shi a nan haka. To idan muka zo muka saka shi a nan haka, sai mu zo mu saka rectangle namu. In ka ga dama ka bari, amma ba ga dama ba ka bari. Don't know what is wrong with. To a bar shi ma haka nan. Bayan mun zo mun yi haka, to a nan guraren muna da low risk trading kenan. Menene low risk trading ɗinmu? Sai mu zo mu nemi wannan long position namu. Kawai sai mu zo mu saka a daidai nan guraren. OB namu muna iya saka daga nan haka kuma muna iya saka da tsakiya. To yanzu mu sa shi daga tsakiya haka. Sorry. Long position namu haka zai kama nan guraren. To ina tunanin wannan ne correct one. Bari in fara tsaida wannan sai in fara cire wannan. Wannan ne correct one kenan, shine short position namu. Sai mu zo mu aza. A'a. Yauwa. To yanzu yanda za mu yi amfani da wannan ɗin nan shine haka. Sai mu zo mu saka shi a nan wuraren. Misali bari mu fara rago wannan ya fara dawowa. To yanzu a nan guraren sai ya kama SL ɗin daidai yake da wannan haka. Daidai da wannan haka. To daidai da wannan TP ɗin ma fa kala ɗaya ne. TP ɗin zai zo ya kama haka.
Haka TP ɗin zai zo ya kama. To wannan shine two type of setup da muke da su. Wannan shine two type setup da muke da su. Misali, zan zo in ja wannan ɗina haka, shi ma wannan ɗina zan zo in ja shi haka. Wannan short position ɗin namu. To wannan shine two type setup da muke da su. Kowanne daga cikinsu kana iya amfani da shi, kuma za ka iya trade da shi kuma ka shiga market. Ba ka da matsalan komai kuma ba ka da abin da zai iya baka matsala. Ina fatan kuna fahimtar wannan bidiyon nawa. Ba abin da zai baka matsala kuma ba abin da zai faru. In sha Allah in dai ka daure, ka ci gaba da daurewa kana gudanar da ire-iren waɗannan setup ɗin nan, ba abin da zai faru. A nan wuraren dai mun dai sha dai technical analysis, sai mu je mu duba trade namu. Bari mu ɗan tsuke shi haka. Mu zo mu duba halin da trade namu yake a ciki. Mun gani trade namu ya koma yana yin retracement, ya koma ya je ɗauko FVG ɗin da ya bari. FVG. To a nan guraren trade ɗin nan idan ya zo ya mana tapping ɗin wannan FVG ɗin nan, wannan area, wannan zone ɗin nan, idan ya zo ya shigo a cikinta, to lafiya ƙalau, alhamdulillah. Idan ma bai zo ya shigo a cikinta ba, shi ma lafiya ƙalau, ba mu da matsala saboda duka daɗe ne. Amma dai abin da kowa dai fi sani, wannan trade ɗin da ƙyar idan ba sai ya zo ya dawo ya yi tapping ɗin wannan order block ɗin nan ba. Nake tsammani da wuya idan bai zo ya dawo ya zo ya tapping ɗin wannan order block ɗin ba, saboda ga dukkan alamu yana da buƙatar yana so ya zo ya respecting nata ne. Yana so ya zo ya respecting na wannan order block ɗin nan. Ga dukkan alamun da yake nuna ba, yana so ya dawo ya zo ya respecting na wannan order block ɗin nan. To ko da ma dai ya zo ya dawo ya respecting na order block ɗin nan, ba matsala ba ne ba. Yanzu mu je mu koma a cikin littafin mu. Kun ga dama mun yi head and shoulders. Head and shoulders. Mun yi head and shoulders gasa a nan gurin. Idan ba ku manta ba, mun yi technical analysis na head and shoulders a halin yanzu. To wannan shine head and shoulders ɗin da muka gabatar. Kun gan su? Kalan na ɗazu. Head and shoulders ne, sannan kuma ga inda ya kamata a ce ka zo ka yi entry a nan gurin. Kun gani? Har wannan fa chart pattern ɗin na gaske ne. Kun gani abin da suka ce? Ga sunan product ɗin da ya ba da wannan chart pattern ɗin a nan gurin. Suka ce chart na Natgas USD, aka ce time frame one day fa, one day time frame ne. Sannan kuma date ranar 19 ga watan August 2022. Ranar 19 ga watan August 2022 shine hakan ya faru. Sannan kuma yanzu nan guraren inda trade za mu yi, kawai za mu zo mu saita short position namu, tunda a nan guraren an zo an samu breakout. Ana haka an samu breakout. To a nan guraren kawai za mu zo mu ɗauki short position namu, kawai mu zo mu yi adding nashi kamar haka. Kawai ci gaba da tafiya. Ina ne target one namu? Ko kuma in ce ina ne target ɗinmu? A nan kawai nan ne target ɗinmu. Bari in ja layin in samu ya tafi straight. A nan shine target ɗinmu. Daga nan guraren zai ci gaba da tafiya a down trading haka, haka har ya zuwa wannan TP ɗin nan. To wannan shine last da kuma sauran chart pattern ɗinmu. Muna da wannan chart pattern ɗin nan mai suna falling wedge. Falling wedge shi ma za mu iya zuwa shi ma mu zo mu checking ɗin inda za mu iya samun wannan candlestick mai wannan chart pattern ɗin na falling wedge. Muna iya zuwa mu zo mu duba, ga trade namu nan yana ci gaba da tafiya. To yanzu ina za mu iya duba domin mu je mu samu wannan falling wedge ɗin nan? Sai mu zo mu checking. Misali falling wedge, falling wedge. Yawwa, falling wedge kuma sannan ya sauka daga sama ne ƙasa. Bari mu gani. Falling wedge, falling wedge. Za mu zo mu duba. Yanzu kamar a nan guraren, dan da a ce za mu natsu, za mu iya cewa mun samu falling wedge ɗinmu. To amma babu lallai. Misali ina trend line suke? Mu zo mu yi adding ɗin, for example, trend line, for Example, na za mu zo mu ɗauki trend line ɗinmu. Mu bar shi kawai, mu zo mu ɗauki wannan ɗin nan. Misali, ko a nan wajen muna iya cewa mun samu filling wedge ɗinmu a nan gureren. Ban san me matsalan ba, trade ɗin nan baya so ya tafi ma a yanda nake so. Ban san me matsalan shi ba. Ya ci a ce wannan trade ɗin nan ya bamu babbar gudunmawar da za mu iya tafiyan da wasu abubuwan. Kun ga a nan gureren ma muna da double top ko? A nan gureren ma mun samu double top, sai dai bai mana abin da muke so ba, ko kuma a kira shi triple top. Akwai abin da ake cewa triple bottom da kuma triple top. To amma a nan gureren kawai muna iya kiran shi da triple bottom ne. Triple bottom. Ana kiran shi da triple bottom ne. Saboda makasudin abin da ya sa mani muke iya kiran shi da triple bottom, saboda abubuwa da dama da suke tafiya akan wannan shi chart pattern ɗin nan. To, but insha Allahu ta'ala za mu ƙoƙarta duk dai abubuwan dai da kamata dai a ce mun yi, mu dai nuna maku a tattar da wannan trade ɗin nan za mu ƙoƙarta. Kun dai ga da dai chart ɗin, previous chart nashi yake nunawa. Da kuma nan kowane, in dai ba fundamental analysis ba ne ba ya sa shi wani abu, to kowane da makasudin abin da ya saka shi ya haka. Idan kuka kula a nan gureren ma, idan kuka kula a nan gureren ma akwai double bottom. A nan gureren muna da double bottom. Misali, muna da double bottom ɗinmu haka. Nan gureren ga top ɗinmu nan gureren, sai kuma mu zo daga nan ƙasa. Misali a nan gureren muna da top 1. Misali mu ce top 2, top 3, top 4, top 5. Misali nan wajen ya kama shi ne double bottom ɗinmu, ko kuma kawai ma, sorry, a cire ma wannan ɗin kawai a sa shi wannan haka. Dukkan shi dai ya kama double bottom ne. A nan guraren dukkan shi duk gabaki ɗayan shi double bottom ne. Kuma bai da matsala da komai. Kuma zai yi. Kun ga aka zo aka samu breakout. To a nan guraren na ne target namu. Misali target namu, za mu zo mu ɗauki long position namu kamar haka daga nan guraren, daga inda aka samu breakout ɗin nan aka zo aka samu retracement, sai mu zo mu ɗauka. Nan guraren ma za mu zo mu saka wannan haka. Saboda a nan guraren akwai liquidity grab. Haka za mu zo mu ɗauka. Na fatan kuna fahimta. 0.2 ɗin ma yayi SL ɗinka. To ina ne TP1 namu? TP1 namu ga yana. TP1 namu ga yana haka. TP1, sannan kuma ina TP2 namu yake? TP2 namu, I think ga TP2 nan gureren. TP2. To kun ga yawanci trade ɗin ma daga TP2 ma bai ma ƙara ma gaba ba. To a bar shi ma zuwa kawai TP2 ɗin muka saka trade ɗin. Yaya risk to reward ɗinmu muka samu? Misali zuwa haka. How many risk to reward muka samu? Kawai mu zo mu checking. Mun samu 2.91 risk to reward. Wannan shine adadin risk to reward ɗin da muka samu. Kuma haka ɗin ma yayi. Kun ga kenan Mun yi taking trading daga 0.20, 0.32, daga 0.32 zuwa 0.35. Kun ga ma a haka ai za a samu alkhairi, babu laifi a cikin trade ɗin idan aka yi taking nashi. To haka dai shine dai totally completely yanda trade yake tafiya. Za mu zo mu koma wurin trade namu domin mu ga yadda yake tafiya shi ma. Ina fatan shi ma wannan shi ma za a zo a samu great double bottom ko kuma great opportunity ne in trading. Kun gani? Ga nan dai wannan dai trade ne namu dai live trade ne dai yana dai tafiya. Dan ba ku manta ba. Ba matsala. A next trade nawa zan zo in kawo mana yanda ta kaya tsakaninmu da ni da wannan trade ɗin. In sha Allahu ta'ala a nan nake so zan tsaya. Wannan shine duka duka ƙarshen bidiyon namu. Idan kun ji daɗin bidiyon mu, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku a sabon bidiyo na gaba. Bisalam.